Maudu'in mu na gaba zai bayani ne akan shawarwarin likita musulmi ga mara lafiya da mata masu ciki da masu shayarwa a cikin watan Ramadan. Kuma wanda aka gayyato domin gabatar da waɗannan shawarwari shine Dr. Aminu Abdullahi na asibitin ƙwararru ta Ahmad Sani Yariman Bakura da ke nan garin Gusau. A na Federal Medical Center. Ba Yariman Bakura. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, ai mun uzuri, wanga wurin ba na zama na bane. Su malam sun ka bani dama in zauna layin su, amma dai ba layi na bane. Farko, bayanan da zan yi galibi na san wani lokaci wasu abubuwa za su tasowa idan an zo wajen tambayoyi. Abin da ke son kowa ya sani shine, zan je a gurguje. Shi harka na masu ciki, ciki ba ciwo ba ne. Ciki wani yanayi ne wanda yana iya sababar da ciwo, musamman ga su mata ɗin. Sannan yakan kasu zuwa gida uku a yanayin shi: farkon sati 14 na farko, farkon sati 12 na biyu, da sauran sataitan. Lokacin da ya yi matsala ga mata shine lokacin musamman sati 14 na farko. Wannan lokacin ne yake tattare da laulayi, rashin lafiya, amai, rashin cin abinci da yanayi na rashin lafiya, saboda garkuwar jikinsu tana ɗanyen rauni. To sun fi wahala. Duk abin da zan faɗi abu ne wanda zan yi ma ƙarin bayani ga su malam, saboda su malam suke ba da fatawa, mu shawarwari muke bayarwa. So zan ba da shawarwari, su malam su za su hidda fatawa. Ni ba mai fatawa ba ne, su malam dai masu fatawa. Lokacin sati 14 na farko su ne masu matuƙar wahala, musamman ga mata. So wannan lokacin ya kamata duk wadda ta samu juna biyu ta kasance ta je asibiti a wannan lokaci, ba wai sai juna biyu din ya girma ba. Nan gaskiya tsakani da Allah, wani lokaci ba lahin matan ba ne, lahinmu ne mu maza, saboda ba mukan kai su asibiti ba sai ta ɓaci, sai mu je mu yi ta zuwa kemis. Wani lokaci in ba hankali ba a yi ɓanna. So a wannan lokacin matan yakan kasance yanayin su ya bambanta, wata tana laulayi mai tsanani, wata tana laulayi mai sauƙi. To wadda adda laulayi mai sauƙi ita wadda alhamdulillah, wadda kuma adda mai tsanani, ko ma menene, mutum ya ƙoƙari a tai asibiti domin ƙwararrun likitoci za su ba da shawarwari wanda shi zai iya sa a ga cewa za ta iya azumi ko ba za ta iya azumi ba. Saboda haka nan aiki yana gare mu mu maza, sai mun ƙara taimaka ma matanmu don Allah. In baka yi haka nan ba, wani lokaci abin da ya kamata ka kashe ₦5, za ka koma ka kashe kuɗi, ka gama zuwa kemis, sannan da ƙarshe dai inda ba ka su canza. Abu na biyu, sai mace mai shayarwa. Mata masu shayarwa yakan kasance shayarwa yaron ƙasa ga wata 6 ne ko sama ga wata 6. Akwai lokacin da idan yaron nan da ake shayarwa yana ƙasa ga wata 6, to ya yi matsala, saboda a wannan lokaci da muka ba da shawarar kada a ba shi komi in banda nono da iskan da Allah ka bayarwa, duk da wasu ba su yarda da mu. So ku sani, nonon da yaro ka sha, cikin shi kashi kusan 95 ruwa ne tatatacci, sun yi wa'yan ruwan namu, sun yi su tsafta. Kashi 5 shine abinci. Sannan wannan abincin babu abin da yaro ka buƙata da ya kai shi. So in mun ka ce muku a ba su ruwa, sai mutane su rinka ganin ai kashe su muka yi. Ba kashe su bane, Allah ya riga ya tanadar musu ruwan nan cikin nonon su. To wannan ƙasa ga wata 6 ɗin lokacin ne uwa ta yi wahala, saboda yaro bai cin komi. Saboda haka nan ga ta tana shayarwa. So shi ma a wannan lokaci ya kamata ta tai asibiti, saboda ba wai cikin ɗaya ba, akwai ɓangaren da an tanade shi ne don ba da shawara akan abin da za ta ci da abin da zai amfani gare ta da ita da jaririn da a cikin ciki. So saboda haka nan mu za mu sa su ta asibiti domin a ga cewa an samu wannan maslaha. Idan ya faru ya fara cin abinci, babu matsala, za ka ga cikin ikon Allah ba za a wahala irin haka nan ba, duk da uwayen suna bambanta. To wanda ya yi matsala shine uwa tana da ciki, uwa tana shayarwa, sannan kuma ta zo ta samu ciki. So wannan shi ne shayarwa, don shi na ciki wallahi bai san ma abin da ake ciki waje ba, shi kuma na waje bai san abin da ake ciki ba.
Saboda haka nan kowa ɗiban nashi rabo zai yi, babu ruwa ne da kula da cewa farashi ya tashi ko ya ragu. So saboda haka nan kai mai gida, idan wagga ta faru, shine za ku ji ana cewa shan ciki. To ba wai shan ciki ba, abinda ab matsalar na ciki na ɗiban nashi, na waje na ɗiban nashi. Na waje bai yi ƙwari ba, na ciki bai yi ƙwari ba. An cire na waje don na ciki ya yi rai, shi kuma na wajen nan bai iya rayuwa, sai zama to yunwa ta kan mai. Shi kuma na ciki abinda aka ci bai isa ba, shi ma can yunwa ta kamai, uwa kuma yunwa ta kamar, sai a yi 3-0 marus uku. So in ba an ta asibiti ba, akwai gehe su gehen su sun kware harkar abinci, za su ba da shawara abinda uwar za ta ci, na ciki ya samu, na waje ya samu, uwar ta yi lahiya, ka te kasuwa jari bai kari ba. In ba haka ba, to huɗu za ta cimma. Allah ya sauka. Abu na uku, mata masu zubar jini. Wannan abu ne mai matuƙar damuwa wanda ya kamata mu sani. Mata suna da yanayi mai rikitarwa. Mace mai zubar jini, akwai buƙatar a san me ya jawo zubar jinin nan a lokacin azumi. Ba wai al'ada ce kawai ka jawo musu ba, musamman yanzu da akwai yanayi na abubuwan da ake hana ɗaukar ciki. Wasunsu suna iya kasuwa 'yan ƙasa ga shekara 40 zuwa 45 da kuma 'yan sama ga 45 zuwa sama. Waɗanda a ƙasa ga 45, akwai ciwar wata waɗanda ke iya jawo shi, kamar irin fibroid, kamar irin abin da akwai wasu zuba jini wanda suka ce suka su likitocin za su gano ga abin da ya kawo shi. Akwai wani ma yanayi wanda tsananin wahala ɗaya na iya haifar da shi. Amma ya za a yi a gane wani ne? Sai mace ta ta asibiti. Wa zai sa ta sai asibiti? Aka raba kallah, kai za ka sa ta asibiti. Idan baka bata goyon baya ba, za a yi ta asibiti, ballantana a gane cewa shin jinin nan na lahiya ne ko na istihala ne. Saboda haka nan sai mun ƙara ƙoƙari, su ma sai sun ƙara ƙoƙari. Masu zubar jini waɗanda suke manya ne mata, gaskiya nan wurin su na waɗanda sun ƙadda shekaru da yawa, 45 zuwa sama, waɗanda al'ada ta riga ta yanke musu, so su ma dole su ta asibiti, saboda mahi yawancin su wasun su ba al'ada ba ce, zubar jini ne na ciwo. Sannan a asibiti za a iya gano cewa zubar jinin nan na ciwo mai kansa ce ko ba kansa ba ce, musamman a yanzu yadda kansa ta yi mugu mugun tsanani cikin mu. So ya kamata sai ka bari ta asibiti domin a gano shin menene. Yanda in ta tambaya wajen malamai, za ta ce ai likita ya ce kaza ne. Saboda haka malamai sun san yadda za su tunkara matsalar da kuma yadda za su ba da fatawa. Sai abu kuma na masu ciwon suga. Ciwon suga abu ne wanda shi alhamdulillah gaskiya yanzu yadda aka wayar da kai da ƙungiyoyin ciwon suga da akwai asibitota, al'amarin ya ragu sosai. Kuma sannan suna ba da shawarwari, cin abinci, shan magani da sauransu. Yana iya yi tsanani, yana iya yi sauƙi. Idan ana zuwa asibiti ko an ka asibiti aka bi shawarwarin likitoci, shi zai sa a gano cewa ok, wannan kaza ne, kuma sannan ga yadda ya kamata a kula da shi. Kuma shi zai sa a gano wannan zai iya azumi ko ba zai iya azumi ba. Sannan kuma shi zai iya sa a gano kalar ciwon suga. To wanda adda matsala, ga ciwon suga ga ciki, wasu ga ciwon suga ga shayarwa, wasu kuma ga ciwon suga ga ciki ga shayarwa. So a wannan lokaci wallahi in baka bar matarka ta yi asibiti ba, to akwai matsala. Saboda asibitin nan dai kullum buɗe take, su za su gano mi za ta yi wanda an maslaha. Shin barin azumin za su ba ta shawara ta yi su yi, ko a'a za ta yi azumin? Akwai munzalin da in sun ka gani suka ga ya cancanta cikin ma a dakatar da shi. A karbakan lahu, su malam sun ba mu dama in mun haka zai salwanta a dakatar da ciki. Akwai lokacin da za a dakatar da cikin, a zubar da cikin, sannan kuma ita ta rayu. Sannan akwai yanayin da in an zubar da cikin, likitoci mu za mu iya hudin cewa to cikin wata kaza ne. Saboda haka in an ka zo wajen su malam, su za su ba da fatawar maganar sallah, ko za ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba, da kuma sauran ibadu na azumi. So saboda haka nan shi wani abin da za a yi sai an ta asibiti, ai hankuri sai an ta asibiti. Sannan ga masu ciwon ulcer, ulcer ta zama gaba gari. Abin da babban matsalar mu yanzu, galibi mahi yawancin mu mu likitocin kanmu mu mun kaɗa baka mu kanmu ulcer. Da mutum ya ji wani kul sai ce ulcer, sai ya bi ruwa ya sha ko ya ja girki. Baka je asibiti ba, likita bai ce ma kana da ulcer ba, ba a ce ba ka yi azumi ba, kawai ka ba kan ka fatawa ko ka ba matar ka fatawa ta ja girki.
Ko da zaka ankara da ka zo wajen su akar maka sai ka ji ana da za a yi kwana su malin su ce sai mutum ya kafara. So in ba ka ce asibiti ka iske likitoci ba, wallahi za ka samu matsala. Ciwon ulcer akwai mai sauƙi, akwai mai tsanani. Muna da akwai ɓangaren da likitoci a asibiti za su baka shawara ko kana da ulcer, ya zama to cewa an baka shawara ka yi azumi, ko kuma an baka shawara ka aji azumi ba tare da ka yi laihi ba ga Allah. So saboda haka nan dole dai ne a ce a hankuri a je asibiti. Akwai waɗanda muke ce ma masu ciwon yunwa. Malam ya taɓo magana ciwon yunwa, alhamdulillah. Akwai wanda wallahi ba magana azumi ba, ko minti 30 bai iya yi bai ci abinci ba. So su waɗannan babban matsala ce, kuma asibiti za a gano wannan, sannan can za a ba su shawara. Amma ka sani kai mutum kai ne mahi sani daga jikinka, saboda in ka zo asibiti, gwargwadon bayanin da ka ba mu, gwargwadon fatawar da za mu baka a likitance, sannan gwargwadon abin da za ka zo ka faɗa musu malam. Saboda haka in ka mana kwabron bayani, za mu baka fatawa gwargwadon bayanin da ka ba mu. In ka taho su malam su baka hukunci mai tsanani ko mai sauƙi, gwargwadon bayanin ka, gwargwadon bayanin mu, gwargwadon bayanin da su malam za su ma. Allah ya sa mu dace. Sannan sai su da yawa wasu tambayoyi sai a ce ma ya za a yi ruwan sanyi. Wasu daga cikinmu suna ɗabi'a da an sha ruwa, shi abin da mutum ka so ya yi ya kabra ma kai ne ruwa masu sanyi. To wasu kuma su sha ruwan zahi, wasu su sha maɗaɗi. Kai ne mahi sani daga jikinka. Shin in ka sha ruwan sanyin nan ko ruwan zahin nan, wani ya baka lahiya? In suna baka lahiya ba su cutar da kai ba, walillahi alhamdu. In ka ga kana gama shan su ka fara makirkita kamar ɗan kaza ya sha ruwa, to wallahi ka tashi aiki. Ka guje su. Duk abin da zai cutar da kai bai hankali, saboda kakkace ka jawo kanka rigima, ka dawo kana bi fatawa tsakanin likitoci da su malam, bayan kuma kai ne ka jawo ummul aba'isa abin da ya faru. Sai maganin gargajiya, akarbaka Allahu, akwai waɗanda da an gama shan ruwa dama sun sau maganin basir, sannan sun ce suna ɗan Kano mai tsiro. Wani kuma ai ya ce wani mai koyi te ja, akarbaka Allahu, kila bai yan ma yan mutan gida ba, ɗiɗɗar ta ce ta kan mai ko zaki, ya dawo yana cewa ai an ce ɗan Kano ne. Ko da za ka ankara ya je ya ce ulcer ta tashi ko ɗan Kano ya tashi, kuma ya je ya maka makai ne maganin gargajiya. Daga nan a rinka kiran matsakar dare, mutum ya fuske da zawo ko kuma ya kasa kwana. So saboda haka nan, don Allah, in duk abin da za ka yi ka bi fatawa, kakka je ka yi abu akan jahilci, ka zo ka jawo kanka matsala, daga ƙarshe ka koma biɗar fatawar likitoci, ko kuma ka yi ɓanna ka biɗi mu gyara ta lokacin da ba ta gyaruwa. Sai magana ta masu ciwon sikila, ga gaskiya zan ƙara kira masu ciwon sikila suna wahala, musamman lokacin azumi. Abin da ya sa ni magana, zahi na jawo musu wannan, sannan ruwan jikinsu na ƙahewa. So abin da nake son mu sani shine, shi mai ciwon sikila dama dole ne ya je asibiti, kuma daga ƙarshe in ya je asibiti za su yi magana da likitan shi ko ya yi azumi ko ya bari. To waɗanda sun kai matsala, musamman mata, ga ciwon sikila ga ciki, ko ga ciwon sikila ga goyo ana shayarwa, ko ga ciwon sikila ga ciki ga goyo, wannan in ba an ta asibiti a faɗa mai yadda za a haida shi. So saboda haka nan sai an yi ƙoƙari an ta asibiti, dole ne a yi hankuri a ta asibiti. Mata, akwai masu ciwon kansa. Ciwon kansa shi abu ne wanda yana daɗewa. So wani lokaci a asibiti za a baka shawarar cewa ciwon kansa nan za ka iya fama da shi, ko za ka mutum zai azumi ko ba zai iya ba. Akwai sauran corota wanda an kai tiyata, wanda an kai tiyata shi ma kun ga asibiti mutum yake, likita shi zai ba shi shawara azumi zai iya ko ba zai iya ba. Ya bayan Allah, a mu sani cewa duk abin da za a yi wa, wallahi in ba a ce asibiti ba za a iya samun matsala. Daga ƙarshe, aka rabaka Allah, saboda ku da ke ba da fatawa, na zo da wasu abubuwa da nake son in gwada muku. Aka rabaka Allah, shi ruwan da aka sama mutum sun kasu kashi biyu. Akwai ruwa wanda adda abinci, akwai ruwa wanda ba su da abinci. Mubarak ba ni wa'annan. Aka rabaka Allah, wanda muka ce ma ruwan sun kasu kashi uku. Wanga na malamai ne masu fatawa, don ku aka zuwa ana samu kuna ta bada fatawa. Wa'anga 5% dextrose ne, aka rabaka Allah, su suna da abinci. Galibi muna ba wa mutane su ɗan riƙa maka gani. Abincin da a cikin wanga, aka rabaka Allah, daidai yake da suga wanga ƙwaya 8.5. Lita guda duk ta wanga tana ɗauke da suga, wanga 5% dextrose ne, yana ɗauke da suga wanga ƙwaya 8.5.
5% dextrose gashi. So sannan kuma ga yini ana iya sa a sa mutum huɗu, wasu uku, wasu biyar. Sannan su za su taimaka mai ya zama tocewa kamar ya ci abinci, sai mutum ya ga ana ta maka mutum ruwa, an ƙi bashi abinci, kuma a ta cewa ai ba a bashi abinci ba. Mun san alama siyarsin ake yi. Wa'anda su adda su sun kai ko wa'anda ƙarancin suga cikin masu suga, wa'anda adda suga kutankwacin ƙwaya 8.5. To sai kuma 10% dextrose. Su kuma aka Allah, wa'anga 10% dextrose su ne adda wa'anga rabin double din wanga ne. In wanga na da ƙwaya 8.5, to wanga yana da ƙwaya 17 duk lita guda. Kaga kamar haka. Don abin da nika son mu sani, Coca Cola wannan 50 cl tana daidai da kutankwacin ƙwaya suga 10.5. Duk 50 cl ta Coca Cola, abin da a ciki suga ƙwaya 10.5. Shi yasa aka maka lawa lokaci za ga in ma ka mutum ɓaci ko kana azumi da ka mun ga suga ya ƙasa, za mu ci a buɗe coca yi sauri, Coca Cola yi sauri ka shanye don suga yi sauri ya tashi ka ai marus. To yanzu wanga shi yana ɗauke, duk lita guda na wanga yana ɗauke da suga ƙwaya 17. Wanga shi a 10% dextrose, gwargwadon abincin da yake ɗauke da shi kenan. Sai na uku, to wanga shi an kankat, small but mighty, dan ƙarami amma bala'i. Shi wanga akarbakan lahu, wagga ya karamar roba da haka gani, abinda take ɗauke da shi sai ta ɓaci maka hitsai, don shi dilute suga ne akarbakan lahu. Ka gan shi dan wanga yanzu nan wurin daidai yake da ƙwayar suga 85. Daidai yake da ƙwayar suga 85. Nan ƙwayar suga a 42 ce zuwa da uku. So rabi yanzu, duk rabin wanga ruwan shi a rabin yanzu, rabin wa'yan ruwan duha gani shi ne shi a daidai da wanga. So in an ka ƙaro wani irin wanga, shi a daidai da wanga, shi a ainihin yawan abincin da yake ɗauke da shi. Kamar mutum ya samu ya sha Coca Cola shi kuma ƙwaya takwas, kwalba takwas, 50 cl. So wanga akar lahu naku ne masu fatawa, saboda so da yawa ana ta kawo muku fatawa sai ku rasa to wai ya ruwan nan suke. Wanga ƙwayar suga 8.5, 5% duk cikin lita guda. Wanga ƙwayar suga 17 duk cikin lita guda. Small but mighty, ƙwayar suga 85 cikin wanga 'yan ruwan. Daga ƙarshe, bayan Allah, shawara, don Allah, don Allah, duk wanda adda rashin lahiya ya yi ƙoƙari ya je asibiti. Ɗaya daga cikin abin da zan muna albishir da shi shine, wallahi yanzu an yi ƙoƙari, Dr. Bello Kwatarkwashi ya yi ƙoƙari ya dawo da likitoci musulmi gida a kowane gehe a asibitin gana mu. So yanzu magana ka ce wai babu wanda za ka taya ya ma bayani ba ta taso ba. In ka kasa ganewa, ka ce don Allah a gwada ma ƙungiyar musulmi ta ma'aikatan lahiya, za su yi iman, za su yi ma jagoranci zuwa ga likitan da za ka gani. Sannan gehen ciwon suga kuma, su Dr. Kabiru Sani suna nasu ƙoƙari. In ka te duk gehen da ka tahi za ka samu. Sannan don Allah ka bar cin abinci ka kwanta, ka taso ka zo ka koma kana rigima kana cewa cikin ka ya rukuce. In dai za ka ci abinci ka kwanta, ka sani ba ka sake lahiya. Daga ƙarshe, shawara ta ƙarshe, idan ka san cewa in ka ci kana iya samun matsala, ka yi ƙoƙari duk abin in ka ci abinci ka tantake, sai ka yi ƙoƙari ka sha zuma. Za ta taimaka wajen rage maka gyashin gamba, za ta yi ƙoƙari kuma wajen kare ka da wasu abubuwa. Daga ƙarshe, bayan Allah, mu sani mu ne mahi sanin jikinmu, yanayin jikinmu daga likitoci da malamai. Dukkan ga abin da zai cutatar da kai kahin ka kai ga likita ko ga malamai lokacin azumi, to ka ɗau matakin da an zai sa ka rayu. In ka rayu, ka zo ka biɗe mu shawara, ka biɗi fatawa ga su malam. Da ƙarshe nika cewa abin da faɗi daidai, Allah ya ba mu ladar shi, inda ne kuskure, Allah ya yi mana. Su malam za su ba da fatawa, ni dai na bayani. Ishtum kama shi'tum wa dumtum kama rumtum, wa salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dr. Aminu Abdullahi kenan aka ji da shawarwarin ƙwararren likita musulmi, wato consultant.
Akan azumin marasa lafiya, mata masu juna biyu da masu shayarwa. Da fatar Allah ya saka mai da alkhairi.
Ku yi muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.